Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 3 ga watan Shawwal, hijirar Annabi rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 11 ga watan Afrilun shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata zuwa ga fiyayyen halitta da iyalan gidan shi da sahabban shi gaba ɗaya baki ɗayansu. Muna ci gaba da roƙo zuwa ga mahaliccin kowa da komi, yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa mun yi akan daidai, ya gafarta mana zunubanmu, kuma Ubangiji Allah ya sa mun yi katari, mun dace, muna cikin jerin bayinsa zaɓaɓɓi waɗanda za ya ‘yantar da su daga shiga cikin wuta. Ubangiji Allah ya sa muna da rabo na sake ganin wani watan Ramadana. In kuma ta Allah ta zo, to ya cika mana da imani, ya sa kwanciya hutawa ce. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka rahamshe su. Ubangiji Allah ka gafarta musu, ka ji kan iyayenmu da kakanninmu. Gaisuwar ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa da amannan arziki, musamman ma jami'an tsaro FDS, sakamakon rashi da muka yi na wasu daga cikin dakarunmu guda shidda da suka riga mu gidan gaskiya sakamakon wani arangama da ya kwaru tsakaninsu da ƙungiyoyin 'yan ta'adda bayan sun hito daga aikin larwai ko kuma abin da ake ce ma mission, da biyu daga ciki suka jikkata. Abin ya faru ne a wani yanki da ake kira da suna Tingara, nan kusa da Inates. Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Ranar Idi, wasu abubuwa masu ban al'ajabi, inda 'yan siyasa da sojoji suka zo suka yi wata gamuwar wake da shinkafa, suna farin ciki suna ƙarawa, yayin da a ɗaya ɓangare wasu daga cikin matayensu suna farin ciki suna ƙarawa, ana kaɗa musu badujala ana ƙarawa, ana musu kirari, ana musu take. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya da iyalin shi suna garkame akan ƙarya. Yayin da da yawa daga cikin waɗanda ya kamata su nuna tausayi da alhini da baƙin cikin halin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya tsinci kanshi ciki da shi da iyalin shi, sai aka gani murna da farin ciki cikin fuskokinsu. Mutanen da suka kwashe wata da watanni, ɗaya na bayan ɗaya har wata 9, simple appel téléphonique wangare in ji 'yan boko, ba su yi ma ɗiyan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ba, su san wani hali suke ciki. Ballantana a matsayinsu na abokan ubansu su kwantar da hankalinsu, ballantana ma a yi zancen su kire su, su yi musu wani abu da ake ce ma barka da sallah. Malamai magada annabawa, ga tambaya zuwa a gare ku. Menene matsayin mutumin da baya hamsa salawati, baya sallah, azumin ma da yawa daga cikinsu ba su yi shi ba? Billahi lazi la ilaha illa huwa. Da yawa daga cikinsu ba su yi azumi ba. Amma sun sayo garan bubu ran sallah sun zo sun baje gaban al'umma. Kuma sai Allah ya gwada shi Allah ne shi. Mutanen da suka ɗarme ma gindi, suka bayyana ma al'umma su a matsayin malamai, sai gashi gaban al'umma, gaban duniya suna mememe. Yau gashi abin ya zame mana abin gori, ana mana dariya, ana ce mana wai mu da muke bugun gaba muna tunƙaho, muna cewa ƙasarmu kashi 99 cikin 100 musulmi ne. Yau gashi malaminmu ya gaza karanta Suratul Gashiya irin yadda ya kamata. Duk ya yamuce ta, ya ƙetare wasu ayoyi, suna ganin sun ci bilis game da halin da ƙasarmu ta shiga sakamakon karan aikin da su suka aikata. Muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala, ka hi mu sanin su, kai mana maganin su. Wanda ke da hannu game da wannan al'amari da ƙasar mu ta shiga.
Ubangiji Allah ka tona mai asiri. Ko yanzu al'ummar ƙasar mu sun sha wahala. Allah, cikin iyawarka, cikin hikimarka da dabararka, ka gwada mana ga hili abin da waɗannan mutane suke yi silima ce. Mun gani daga masallacin Idi na babban birnin Yamai zuwa fadar shugaban ƙasa, mun ga abubuwan da suka wakana. Yayin da 'yan ƙasa suke baƙin ciki suna ƙarawa, a cikin gidajensu ana kaɗa musu badujala ana ƙarawa. Suna farin ciki suna ƙarawa. Sun mance da halin da al'ummar ƙasarmu ta shiga. Muna miƙa gaisuwar mu ta barka ga sallah zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Ɗiyanmu da ƙannanmu da jikokinmu, wasu daga cikinsu ma ubanninmu ne. Waɗanda suke cikin daji, suke saman filayen daga wurare daban-daban. Allah ya biya ku, ya saka muku da alheri. Waɗanda ba su yi azumi cikin iyalansu ba, Ubangiji Allah maido ku gidajenku lahiya. Gaba ɗaya baki ɗayanku muna muku barka da sallah. Sojojin barikin Walam, muna gaida ku, kuma muna muku barka da sallah. Muna muku fatan Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsare ku, ya ba ku sa'a da rabo a game da ayyukan kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali da kuma yaƙi da ta'addanci da yunƙurin murƙushe dukkan wani mutumin da bai san darajar wannan ƙasa tamu mai albarka ba. Sojojin Walam, sojojin Walam, muna gaida ku. Muna jan hankali, muna ƙarawa zuwa ga mutanen da suke ganin cewa sun hi kowa wayo, waɗanda suke ganin cewa suna da ƙarfi da dabara. Da yawa daga cikinku sun ba shekaru 60 baya zuwa 70, wasu sun kusa kai 80. Daga cikinku babu wanda baya fama da wata rashin lahiya, ko hawan jini, ko ciwon sukari, ko bugun zuciya da dai sauransu. Ku yi ma kanku ƙiyamar laili. Ku san da ko ba mutuwa akwai tsufa. Wannan zalunci da kuke nan kuna yi ma al'ummar wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, ba kowa ne kuke yi ma, kanku ne kuke yi ma shi. Tunda na tabbata da babu ko wata shakka, wannan bashi sai kun biya shi da tsada. Saboda ko ba komi ku ƙarhinku ya ƙare. Shin kullum za ku dawwama akwai bindiga cikin hannunku? Shin kullum za ku dawwama a saman doron ƙasa? Shin kullum kuke da ƙarfin faɗa a ji? Wata rana kuna ji kuna gani da ranku, saboda babu lahiya a jikinku, babu abin da kuka iya barkatawa. Kuma kun aikata karan aikin da a sanadiyar shi kun goga ma ɗiyanku da jikokinku kashin kaji. Komin daren daɗewa, komin tsawon shekaru, sai an ce ɗiyan wane ko kuma jikan wane. Duk wanda ya aikata abin da yake so, wallahi sai ya yi da na sani. Abin yana da ban mamaki a ce yau abokan gwagwarmaya na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, a daidai lokacin da yake cikin alhini da shi da iyalan shi, babu wanda ya damu da abin da halin da zaɓaɓɓen shugaban ƙasarmu yake ciki. Alhali mun shekara 33 muna gwagwarmaya tare da shi. Mun shekara 33 muna kwaɗuwa muna tashi tare da shi. Mun shekara 33 bawan Allah nan yana sadaukar da rayuwar shi a dalilin da yawa daga cikinku. Yau a ce an waye safiya, wai kuna farin ciki kuna ƙarawa. Mutumin da ya ci mutuncin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ya tozarta shi, ya tozarta iyalin shi, mutumin da ya tozarta al'ummar Jamhuriyar Nijar, mutumin da a sanadiyar karan aikin da ya yi ya kwancakalar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da haɗin kan al'ummar Jamhuriyar Nijar. A ce yau an wayi gari wasu daga cikin aminan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, suna farin ciki, suna ƙarawa, har suna taɓawa tare da mutumin da ya yi wannan karan aiki. Jama'a 'yan uwa 'yan Nijar, menene amsar wannan tambaya? Maƙiyin masoyinka menene shi? Masoyin maƙiyinka menene shi? Da wannan muke liƙe shiri na wannan rana. Muna muku barka da sallah. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a da rabo, ya albarkace mu. Kuma daga yanzu shirin namu ya komo irin yadda muka saba gabatar da shi a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na marece, cikin iyawar Ubangiji mai girma da ɗaukaka da buwaya.